من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya kama wannan lokaci mai albarka, na wannan lokaci mai albarka a wannan gari mai daraja. To, an ce yau za a yi bayani akan Isra'i da Mi'raji. Isra'i da Mi'raji na Annabi alaihi salatu wasalam, kamar inda aka sani dama an saba jinsa, sai dai jaddadawa kawai. Da fatan Allah ya samu dace. A wannan wata da i gabata, watan da ake ce masa watan Rajab, a irin wannan wata ne Allah subhanahu wata'ala dama ya tsaro zai tafiyar da ma'aiki dan ya bashi sallah. Hikimar Isra'i shine baiwa Annabi sallah shi da Allah ba tare da an aiko mala'ika Jibrilu ba, ya kawo an shimfiɗa ta cikin Alƙur'ani. Shi yasa Ƙur'ani ba tsarin sallah kamar inda ake yin ta, a ɗaya ne, sai dai ka ɗauko can, ka ɗauko can, ka ɗauko can, ka haɗa ta, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke ta shi da Annabi ya bashi da yadda yake buƙata a yi sallar. To, Allah subhanahu wata'ala irin wannan wata Rajab, Annabi ya yi shekara 48, wato ya yi shekara 8 da aike, shekara 40 yana zaman gwarzantaka. Allah subhanahu wata'ala a Makka a lokacin Aseda Fadima tana shekara 9 a rayuwarta. Allah sai ce da mala'ika Jibrilu da Mika'ilu, Israfilu da Azra'ilu su yi shela tun daga sama ta ɗaya har izuwa sama ta bakwai. Allah ya ce a tsara mala'iku, a ba su tutoci na azurfa, wasu na dinariya, wasu na gol, wasu na lu'ulu'i, suka riƙe, wasu a dama, wasu a hagu. Zanen da ike jikin dama la ilaha illallah, na hagu Muhammadu Rasulullahi. Allah ya ce a bar hanya daidai wacce manzon Allah zai shige kawai. Saboda haka mala'iku suka tsare hanyar gabaki ɗaya, sai illa inda Annabi zai rinka shigewa. To, sai Allah ya turo Jibrilu duniya. Allah ya saka duniya bacci, duk wanda yake duniya a zamanin Allah ya jefe shi da bacci. Wato in na ce kowa, kamar duwatsu, bishiyoyi, mutane, aljanu, mala'iku na duniya, kowa ya bacci baki ɗaya. Duniya ta yi shiru, ta yi tsit. Jibril idira da wata dabba ana ce mata Buraka, ya je da ita Ka'aba, ikewaya da ita sau ɗaya, sai ya ƙyale ta, sai ta ci gaba da ɗawafi, sai ya dawo gidan Annabi alaihi salatu wasalam. Sauran gidan Annabi na farkon ba shi da rufi baki ɗaya. A sauran akwai wasu sahabbai a kwance, akwai Sa'ad ibn Abi Waqas, akwai Abdurrahman ibn Aufin, sannan akwai Zaidu ibn Harithata, suna bacci a sauran. Jibril izo ya ƙetare wa'annan guda uku na sauran, ya shiga tsakar gidan Annabi. Sai an go ɗakin da Annabi ike ciki akwai mutane da yawa. Jibril ileƙa ɗakin, sai ga akwai Fakita wacce ake ce mata Ummi Hani'a. A cikin ɗakin akwai Aqilu ɗan Abu Ɗalib, akwai Ja'far ɗan Abu Ɗalib, akwai Aliyu ɗan Abu Ɗalib, sannan akwai Asayida Fadima ‘yar manzan Allah, akwai Asayida Khadija matar manzan Allah, sannan ga manzan Allah a kwance. Sai ce, "Assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa." Sai dawo ƙofar gida sauraron a zuwa amsa masa sallama. Jibrilu ya ji shiru, sai idawo ya leƙo kansa ɗakin da Annabi ke ciki. "Assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa." Shiru. Ya kuma dawowa, iji shiru, sai dawo, "Assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa." Sai ga motsa kafa, sai fahimci to an farka, sai da ƙofar gida ya tsaya. Ashe wacce ta fara tashi a cikin wa'annan na kwancen ita ce a sai da Fadima yar Annabi alaihi salatu wasalam. Sai ta tashi da ta share bacci, ta share bacci. Fadima fakarajat li tara man bilbab, sai ta fito don ta ga wane ne a bakin ƙofa ake sallama. Tana leƙowa, fara'at shaksan, sai ta ga wani irin jiki, shi ba na aljani ba, shi ba na mutum ba. Sai ta tako, ta tako, ta fito, ta tsallake Wayannan mutane na soro guda uku. Tana zuwa sai ta ɗaga kai don ta ga wane ne, sai i saki fuka-fukansa guda biyu, ɗaya sai gabas, ɗaya sai yamma. Sai ta ga duniya ta baƙi. Da ta kalli can saman fuskarsa, sai ta ga idanuwa guda biyu, ɗaya kamar rana ta hudo, ɗaya kuma kamar ta za ta faɗi. A tsakiyar goshinsa sai ta ga an sa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi alaihi salatu wassalam. A sai da faɗi ma qalat ma turidu, kai me kake nufi, gunwa ka zo? Qala uridu Muhammadan, ya ce a na zo gun Annabi Muhammad. A sai da faɗi ma faraja'at wa dakalat ala rasulillahi, sai ta juya ta shiga gun mahaifinta Annabi alaihi salatu wassalam. Tana shiga ta girgiza kafarsa, ibu ɗaido, ya baba, ya abati, bilbab shaksan kada alali wa afada'ani, a bakin ƙofa na ga wani mutum ya firgita ni, ya tsorata ni, ban taba ganin irinsa ba, amma ya ce ya zo gunka ya baba. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ɗau mayafi yafa, yana fitowa sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam, sai ce assalatu wassalamu alaika ya aminullah, amin, assalatu wassalamu alaika ya habibullah. Suka rungumi juna suka wara, ga Annabi Muhammadu ga Jibrilu alaihi salatu wasalam. Sai ce ya Jibrilu, me izo da kai tsakiyar wannan dare? An ce kamar ƙarfe 3n dare ne. Wa'adina ne na in koma ga Allah ya cika, ko a'a wahayi ka kawo, ko kuma wani al'amari ne ya faru? Ce ba ɗaya ma'aikin Allah, ba wahayi ba ne, ba wa'adinka ne izo ba, wani al'amari ne ya faru ba. A wannan dare ne tunaji rabbaka alladhi la takuzuhu sunnatun wala nawm. A wannan dare ne Allah ya ce yana kiranka, za ku gana da Ubangijinka wanda baya bacci ɗin nan, gengedi bai taɓa riƙe shi ba. Manzo Allah ya ce farahatu farhan shadidan, na ji daɗi ne, murna murna mai tsanani. Sai na koma ɗaki, na ɗauki kayana na sa, na ɗauki takalmina na kaba, ya yi irin ƙababa ɗin nan, manzo Allah danna shi a ruwa ya laushi ya sa a kafarsa. A wata ruwaya takalmin hufi ya kandare, Annabi danna shi a ruwa ya laushi isa, sannan ya kawo rawani kore ya ɗaura, sannan ya fito. Jibrilu gani, mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam ya riƙe annabi, sai ga sa a Baitul Harami, Ka'aba, sai ga buraka ita ce dabba. To kamar inda aka sani, Isra'i da Mi'raji yana da yawa gaba ɗaya, amma za a daddatse shi a ɗauki iya abin da ya samu. Wannan buraka, Annabi alaihi salatu wasalam iga dabba haka a tsaye, ta tashi sama ta dawo kamar tattabara haka, dama tashi take yi. Jibril ya riƙo linzaminta, sai ce ma'aikin Allah, kan wannan zaka hau. Jibrilu, wani gu za mu je? Ice daga nan za mu je Baitul Maqdisi, daga nan Baitul Maqdis kuma za mu je inda Allah yake buƙata ka je. Sai ce haka ne. Manzo Allah kan wannan dabba tare da wasu abubuwa da yawa da ya faru, kamar inda nace za a datse. Yana hawa buraka ta tashi sama, Jibrilu yana gefanta, yana daman Annabi alaihi salatu wasalam. Sai da ta tashi ta landing a sama sosai, ta daidaita, tana gama daidaita a sama, to sannan sai ta hango iya inda za ta dira. Daga nan ta hango dan bata, to a nan za ta ajiye kafarta. Shine tafiyar da buraka take. Ba buraka ba tafiya ce irin ta dabobi irin namu, kamar a ce irin shanu ko raƙo, ba irin haka take ba. A'a, in ta tashi a sama ta tsaya cak, ta gama hango iya nisan idanta, to nan za ta dira. Shi yasa daga Baitul Harami zuwa Baitul Maqdisi tsalle bakwai ta yi ta je. Tafiyar doki ce, kwana 40 yana gudu, kwana 40 ya dawo, kwana 80 aka yi a cikin sakan guda bakwai. Duk tsalle ɗaya sakan ɗaya gama wannan tafiya. Kuma Allah ibada shaida, subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu. Allah ce li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Wannan ita taro wannan Isra'i. To a wannan tsalle da ta guda bakwai sai ga sa a Baitul Maqdisi. Suna zuwa nan, Jibril riƙe ragamar wannan taguwa, ya sauke Annabi, ya ta kusa da wani kututturen dabino, aka ce wani itace, ya kewaya da ita so ɗaya, sai bata a nan tana ta ɗawafinta. Sai manzo Allah ya biyo shi, sai ga Jibril ya fito da ƙwarya guda huɗu ya jera. Yana zuwa ya ce ya Jibril, ya ka riga ni zuwa na? Ice eh ya ma'aikin Allah, wani abin sha na kaya maka. Annabi kalli na farko iga nono, na biyu giya, na uku ruwa, na huɗu zuma. Sai Annabi ya ɗauki wannan ya ajiye a nan, a taƙaice ya raba su kusura huɗu, tsaya tsakiya. Jibril ya ce to sha wannan kake so a cikin ƙwaryan nan guda huɗu. Manzo Allah sai ya kallaci kowanne, sai ya ɗauki nonon na tsakiya, sai ya shanye, sai ɗan ƙanƙani ya bari a jikin kwana. Jibril ya ce ka riƙi sunna, ka riƙi addini, da ka riƙi wannan giya ka sha, da Allah ya halakar da al'ummarka, kowa sai ya sha giya kuma kowa sai Allah ya tsine masa.
Saboda ka riga ka sha. Da ka riƙi ruwan nan ka sha, da Allah ya dulmiyar da al'umma ka an musu dufana, ko da yanda aka yi wa Annabi Musa dufana takwas takwas, kwana 8 kenan, ko kuma na Annabi Nuhu kwana 40, sama tana ruwan zafi, ƙasa tana ruwan sanyi, haka aka yi musu kwana 40, Allah halakar da su. Da ka sha ko zuman nan, to da Allah ya soyar da duniya a zukatan al'umma ka fiye da inda za so lahira. Wato da kowa sai ya ce, Allah ka ba mu duniya tunda ita muka gani, lahirar ka baka ka kawai. Da haka za a tafi. Amma tun da ka riƙe nonon nan ka sha, ka rage ɗan ƙanƙani, da ba ka rage wannan ba ma al'umma ka ba ɗan wuta, kowa ɗan aljanna ne. Manzo Allah ce, Jibrilu, rayya alayya aqadahun, juyo mun da ƙware in shanye. Yace hayhata hayhata, qudiya al-amru bima huwa ka'inu. Ya ma'aikin Allah. Sai ya ce, to Jibrilu, mutane yan kaɗan kace al'umma ta, zaka ga su? Yace eh, na ga siffarsu. Na farko wanda ba sa sallah akan lokaci, da ma saba iyayensu, da masu cutar makotansu, da wanda suke da musulmi, da waɗanda watan Ramadan idan ya tsaya an ce gashi kowa ya gan shi, sai su ce ba za su ɗau wannan azumin ba. Waɗannan su biyar kenan da makamantansu. To a ƙarshe mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam sai gangara bayan wani dutse, sai ya canja shiga, sai annabi ya ji kas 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 kas, yana waiwayawa sai ga mala'ika Jibrilu yana gangarowa akan wasu gwalagwalai wanda da jikin da ya zo da manzo Allah ba irin wa'annan ba ne. To sai ga ya canja yanayin tafiyarsa da irin kayan da isa na jikinsa, har izo kusa da manzo Allah ya tsaya, sai ya riƙe hannun annaba ka sai suka gangara. Suna gangarawa, Jibrilu sai ga annabi ya tsaya yana ta kallon wani kwari bayan kwari. Sai ce, ya annabin Allah, me kake kallo? Ice wallahi Jibrilu, tunda muka to tsakanin sama da ƙasa nake ganin ƙudura Allah da ikon Allah da mulkinsa da isarsa, amma ban gagu mafi sha'awa da kyau kamar wannan sararin kwarin ba. Ita ce jefa ganinka gaba. Annabi jefa ganinsa sai ga tudu da kwari 40 so 41 wajen. Sai ce, ya Jibril, na ga wata shuka fara, wata baka, wata ja, wata koriya, wata shuɗiya, wata bulu, wata algasa, wata rawaya, kala kala, kamar darduma misali. Sai ce, eh ya ma'aikin Allah, ka ga nan gun na gani iya ɗan nan, a nan za a tashi alƙiyama, a iya nan a nan za a yi sabi, daga nan wajen ɗan wuta zai tafi wuta, ɗan aljanna zai tafi aljanna. Nan gun da ka gani a nan Allah ce. To ya ake a tashi alƙiyama, ya kowa zai zo ne? Ce eh ya ma'aikin Allah, Allah yana ɓallo wuta ta Sham ce duniya ƙawanya, sai Allah ce kowa wutar ta kashi nan wajen. Saboda haka wutar sai tana matsowa, kowa ina gudu. Sai ce, Jibrilu, jirajirai fa da tsofaffi tukub wanda suka mutu suna tafiya da ƙyar, ya za su kawo kansu da jirajirai? Yace eh, idan tsohon mumini ne, Allah ikan wakilta mala'iku su buɗe fuka-fukansu kamar buhu, su ɗebi tsofaffin su zuba su, sai su kasu iyana, sai su juye su kawai. Haka jirajirai su ma haka ake musu. Tsohon kuma da yake ba ya rayu ba a cikin addini ba, wuta ce ta rinka tantanwa da shi, ta rinka jansa, tana jan har ta kashi zuwa wannan wajen. Sai ce, ya ma'aikin Allah, wannan gun da ka gani duk annabawan Allah ne a kwance. Sai ce, Jibrilu, dama annabawan Allah nan ake kasi? Ce a'a, duk inda suka yi wafati Allah ikan ba mu umarni mu ciro su daga can mu kasu nan mu aje, domin a nan za a tashi alkiyama. Sai ce gaskiya ne. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya matsa, yana matsa sai gagun yana marasa, yana tangal tangal, ina motsawa haka. Sai ce, Jibrilu, kaga gun kamar zai kisifi ya fada. Sai ce a'a ya ma'aikin Allah, Allah ne zai nuna ma wata aya a nan. A ƙarshe sai manzo Allah ya ga wannan tudu na farko ya fashe, wani dogon Bayahude ya fito, na biyu ma ya fashe, Bayahude ya fito, Bayahude, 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 Banasare, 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 Banasare. Sannan can sai rinka ganin kabilun Laraba kaɗan sun fito. A taƙaice kowa ya fito daga kabarin, sai i cire ƙasa ta idonsa, ya cire ta bakinsa, i karkaɗe gashin kansa, i zuge taɓan da ike jikinsa, sai ya zama daga shi sai ɗan mayafi, wani iya gwiwa, wani iya cinyarsa. Annabawan Allah kenan baki ɗayansu, kowanne da gumin taɓo a jikinsa, wani ya share taɓan ya watsa gu ɗaya, wani kuma ya kankare shi ga barin jikinsa. Annabi alaihi salatu wasalam yana kallon su. Da aka gama, Jibril ce, ta ma'aikin Allah, wa'annan fa duk annabawan Allah ne, ka san su a littafinka Alqur'ani, amma a ido haka baka san su ba. To zo mu je in gabatar da kai a wajen su, in gabatar da annabawan agunka. Ya riko hannun annabi suka gangaro. Annaba suka yi layi, suka yi sau kamar za a yi sallah a jere sau ɗaya haka. Annabi alaihi salatu wasallam yana tsaye. Jibril ce, to annabin Allah, wannan shine baban annabawa, shine Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Wannan kuma ɗansa ne Annabi Ishaqa. Wannan ɗan Annabi Ishaqa ne Annabi Yaquba. Wannan ɗan Annabi Yaquba ne Annabi Yusuf. Wannan ɗan Annabi Yusuf ne Annabi Afarasim alaihi salatu wassalam. Ya ma'aikin Allah, wannan shine Annabi Musa, wannan ɗansa ne Maisha bin Musa. Wannan shine Annabi Nuhu ibn Lamuku, wannan ɗansa ne Annabi Samu. Wannan shine Annabi Zakariya, wannan ɗansa ne Annabi Yahaya. Wannan Annabi Dawud ɗan Harana, wannan ɗansa Annabi Sulaimana. Wannan shine Annabi wani ɗansa wani, Annabi wani ɗansa wani, Annabi. A taƙaice, Jibril i gabatar da annabawan Annabi alaihi salatu wasalam. Da ya gama, ya ku annabawan Allah, wannan shine annabin da kuke bishara kafin ya zo. A duk littattafan ku wannan Allah isa na saukar muku, kowace warƙa guda ɗaya sai Allah ya bayaninsa. To gashi kun gan shi a littafi, ya gan ku a littafi, yau kuma gashi kun haɗu, ga ku gashi. Shine wanda kuke sanar da zuwansa, wanda ya Musa a littafinka a Taura Allah ice, ya Musa, ba dan wannan mada bai halice ka ba, in baka sanar da zuwansa ba, baka sanar da fifikon da i maka ba, Allah zai shafe ka daga cikin annaba, idasa wani abu gidanka. To shine wannan sunansa a littafinka Barkalul, ana ce man Rambazu, ana ce man Mazu Mazu, ana ce man Ɗaba Ɗaba. Ya annabuwa ne, sunansa a littafinka Muhammina, sunansa kaza, sunansa kaza. A taƙaice, Annabi alaihi salatu wasalam aka gabatar da annabawan nan, shi ma aka gabatar da su a wajen wa'annan annabawa. Bayan an gama suka gaggaisa, bayan sun gama gaisawa za a tafi, Annabi Ibrahim sai ya riƙe Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce, ya babban ɗana, ɗan da ka fi babanka matsayi da daraja a gun Allah subhanahu wataala, ba zan rabu da kai ba sai na samu albarkarka. Yace, ya babana Ibrahim, ai ka samu. Ice, a'a, daban nake so. Jibril ce, to ai mun sallah. Ka'ida ta Allah, in kai wafati duk tsarkin aikinka Allah ba karɓar ibadarka. Ibada kan ka mutu za ka yi, in ka mutu ka tashi ba sauran ibada. Amma a nan gun tun da manzon Allah ne imam, shine limami, Allah kuma zai karɓi wannan sallar ta annabawan bayan sun yi wafati. A takeice, aka jera annabawan, mala'iku suka bayan annabawan, jinnin nasibina, aljanu mumine masu imani suka bi bayan ainihin wa'annan mala'iku. Aka gabatar da Annabi alaihi salatu wasalam, ya ja sallah, ya sallah raka'a biyu, ya karanta Fatiha da qul huwallahu kowace ɗaiɗai, aka yi sallama. Bayan an yi sallama, Annabi zai tafi, Annabi Ibrahim ya zo kuma riƙe shi, ya annabin Allah, ka ce da Allah na gode, na gode, ya riƙe ni Khalilur Rahman, ni abokin Allah ne. Sai ake cewa badaɗin Allah, Allah ya riƙe ni, ya halice ni, ba ni iban wannan daraja, ka ce da Allah na gode. Jin Annabi Ibrahim ya ba da sako, Annabi Musa ya zo, ka ce da Allah na gode, ya riƙe ni abokin zancensa. Ko yanzu na ce Allahu zai ce na'am ya Musa, ya aka yi? To wannan wani girma ne Allah iban, ka ce da Allah na gode, na gode. Haka wannan annabi kowa suka ba da sako. Bayan sun gama, Annabi alaihi salatu wassalam, sai ga mala'ika Mika'ilu da wata katuwar gidauniya za ta yi unguwar nan baki ɗaya, za ta yi garin nan a taƙaice, gidauniya kenan. Aka ajiye ta. Allah ya ce, ina Annabi Ibrahim, ka hau. Duk annabawan nan kuwa aka zuba su. Jibril ce, na za a kai su? Eh, Allah ne ce a kai su kowace sama, a rarraba su a sama, su tar hanyar da Annabi Muhammad zai taho alaihi salatu wasalam. Duk abin da idan da zai gani mala'ika ne sai fada. Shi sa Allah ce a ɗauki jinsi irin nasa annaba a shirya a hanyar. In yi ga mala'iku, ya ga fada Allah, kuma iga annabawa irinsa, dan zuciyarsa ta rinƙe masa daɗi. Wannan tasa Allah ya sa annabawa ga sa a nan ya gansu, aka ɗebe su aka yi sama ado da su tun daga ta ɗaya har izuwa sama ta bakwai. Aka tafi da su kafin manzo Allah ya zo kenan, aka je aka rarraba su. Mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam sai ya buɗe fufikinsa, sai ya runguma Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce, ya annabin Allah, irfa'ar a saka ɗaya kanka. Annabi yana haka wa irin bil miraj, sai ga matattakala guda bakwai, ita ake cewa mi'raj, da aka ce Isra'i wal mi'raj, tafiya daga Baitul Harami zuwa Baitul Maqdisi, nan ne Isra'i, kuma tafiyar dare. Tafiyar rana ba a ce mata Isra'i, dole sai ta dare, ita ake kira Isra'i. Shi sa Qur'ani in ka ji Allah ce ya bani Isra'ila, duba shara za ga yasa ya ƴaƴan Annabi Yaquba, shine farkon Isra'ila a duniya wanda Allah ya fara kiransa da wannan kalma. Me yasa aka kiransa da wannan kalma? Saboda shi Annabi Yaquba shine wanda yake tafiyar dare a zamaninsa, sai Allah ya ce ma Isra'ila shi kansa. ‘Ya'yansa sai ake cewa ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam. To wannan tasa mi'iraji sai gashi ya fito, matattakala ce guda bakwai, kowace matattakala ɗaya tafiya shekara 500 ce. Idan an yi guda bakwai, an yi tafiya shekara 3,500, an je sama ta ɗaya kenan zuwa ta bakwai an gama ta. To Annabi alaihi salatu wasalam ya mi'iraji, suka tafi da mala'ika Jibrilu, suka je ƙarshen sama ta ɗaya, ba lokaci, sama ta biyu, sama ta uku, Sama ta huɗu, mu ɗan tsaya a sama ta huɗu. Annabi ya shiga ciki, yana shiga mala'iku suka yi marhaba, aka tare shi da abubuwa kala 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 kala. A taƙaice, a nan ya ga Annabi Idrisa, ya ce na hango shi mai tsoron Allah a fuskarsa, sannan na ga idanuwansa alamar ƙasƙantar da kai. Yana gani na imiƙe, ya gaida ni, ijiyo min da sallama, izin banca nuna irin gumi kaina. Sannan ike cewa da ni, duk wani alhairi na Allah da duk wata albarka, ya annabin Allah, tana gunka, tana kan kuma al'ummarka. Manzo Allah ce na ji daɗi saboda bushara da imin Allah ya so ni kuma ya so al'umma wacce Allah ya aiko ni zuwa gare ta. A ƙarshe Annabi alaihi salatu ice ne gaba kaɗan, ina yin gaba sai ga wani mala'ika mai mummunan gari, mai wuyar gogayya, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Sai na tafi gunsa neman sallama, sai ya ɓata rai, ikau da kai. Na sake juya can neman sallama, ya ɓata rai, ikau da kai. Sai na ce, ya Jibrilu, wannan wani mala'ika ne daga cikin mala'ikun Allah? Na zo neman sallama, sai na ga ya ƙara ɓata rai. Sai Jibrilu ce, ya ma'aikin Allah, haza hazimul lazat, wannan mai ruguza jin daɗi kenan. Wannan shine mala'ikan da yake rusa gari iraya daji. Wannan shine mala'ikan da yake ɗauke jirajirai iba tsofaffi. Wannan shine wanda yake mai da mata gauraye, yara su zama marayu. Wannan shine kaza, wannan shine kaza. Ƙarshe ce ma wannan shine mala'ika Azra'ilu da Allah ya ƙagi mutuwa wannan ibewa. Duk wani mai rai, ko tsuntsu ko ƙwaro, in kaga ya mutu, bai mutu ba sai da izinin wannan mala'ika Azra'ilu, shi zai ɗauki ransa. Sai ce haka ne. Jibrilu ne ƙaya Azra'ilu, dan me baka mai da shugaba sallama ga shugaban halitta Allah ba, masoyin Allah, Allah masoyinsa? Aljanna fa tana damansa, wuta tana hagunsa. Wanda duk igazgata zai samu rahama, wanda ya ƙi kuma zai zama dan wuta ne baki ɗaya. Haka Allah ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz. Jin wannan, Azra'il ya miƙe, ya mai da sallama ga Annabi, ya faranta Annabi rai. Annabi ya ce, Azra'ilu, zan tambaye ka dan Allah. Yace, me yasa zaka tambaye ni? Yace, ina so in na koma duniya, duk abin da na gani na kudurar Allah, an tambaye in ba da labari akan sa. Yace, tambaye ni. Sai ce, dan Allah nuna mun surarka wacce Allah ya kage ka a cikinta, kake ɗaukar rai a cikinta. Sai ce, a'a ya ma'aikin Allah, ba za ka iya kallanta ba. Yace, ni kuma in nema magiya da Allah sai ka nuna. Ya ma'aikin Allah, ganinta ba za ka iya ba. Yace, ni kuma ina so ka nuna. Sai ga kira daga jihar Allah, ya Azra'ilu, kar ka saba masoyina Annabi Muhammad, sai in share ka daga cikin mala'iku in kawo wani mala'ikan in ɗora ma irin aikin da na ɗora maka. Yayin wannan sai i bayyana a surarsa wacce Allah ya ƙage shi yake ɗaukar rayuka a cikinta. Annabi ya gaba iba zai shi da Jibril ya rungume shi, sai da inda yake, sai kalli mala'ika Azra'ilu, sai ga duniya a gabansa kamar dirhami, mu ce kamar kwandala a hannun ɗayan mu, ita muka sani, ba mu san dirhami ba. Wato yana juya ta kaifa ya sha'u, duk inda iga dama kuma da duk inda ya so. Wato ina juya duniya samanta da ƙasanta, a gabansa take, ba abin da ya ɓuya a tare da shi. Abun a ƙarƙashin ƙasa yake, ko a cikin kogon dutse ko bishiya, ko ƙarƙashin ruwa yake, bare kuma wanda yake kan tudu sarari, to a gaban mala'ika Azra'ilu yake. Annabi alaihi salatu wa ce, ya Azra'ilu, tafiya kake can ka ɗauko ran, ko a kana nan kake ɗauka? Ya ce, a'a ya annabin Allah, tun da nake ban taɓa zuwa ko ina ba, a nan nake. Ya makin Allah, kalli gabana. Annabi ya kalli gabansa, ya ce, me wannan? Ya ce, wani abu ne nake gani kala kala. Ya ce, duniya ce, duk abin da ke cikinta a gabana yake. Ya ce, to kai kuwa kake ɗaukar rai? Ka san wannan zai mutu yanzu, wannan anjima, wannan gobe, wannan jibi, wannan gata, wannan kaza, wannan kaza. Ya ce, gaskiya ne. Ya ma'aikin Allah, kalli dama na. Ina kalla sai ga wata bishiya katuwa. Kalli gabana sai ga allo guda biyu. Kalli saman bishiyar can sama sai ga ƙofa guda biyu. Yace, to waccan ƙofar da ka gani, ta nan arzikin bawa yake zo daga Allah kullum. Duk abin da ka samu na arzikinka, kowane iri ne, ta wannan ƙofa yake zuwa. Kai in kaikai ka ji ka ji daɗi, ta nan Allah yake kama da jin daɗin. In bai ga dama sai ya riƙe jin daɗinsa. Ka sosa, ka sosa, ko ba za ka ji daɗin ba. Wannan ƙofar ta ƙasa, ta nan kowane bawan Allah aikinsa yake saduwa zuwa ga Allah, mai kyau ko mara kyau. Ice wannan ganye kuma daga ganyen bishiya, kalli kowane ganye. Annabi kalla ce zane ne. Ice ba zane ba ne, suna ne. Duk abin da Allah ya halitta akwai sunan sa ɗaya daga cikin ganyen. Akwai ma wanda nan gaba za a halicce shi, ba a halicce shi ba, amma akwai sunansa da ranar da zai mutu, duk Allah ya ba mu baki ɗaya. Yace gaskiya ne. Sai ce, to ya ake ka gane zai mutu? Sai ce, in na ga wannan ganyen wanda sunan bawan ike kai ya yaushi, na san wannan bawan bai da lafiya. Idan ya yaushi ya baki, mun san zai mutu. A sama kwana 40 ya mutu, a duniya ina yawansa, ije nan, ije nan, ije nan, amma mu can tuni an sanar ya mutu baki ɗaya.
Ice idan kuma kawai ganyen ballowa ya izo idira a bakin ƙofar, to mun san wannan mutuwa zai tafi ji'a, yana tafiya ko ina zaune ko ina kwance shiru, shikenan maganarsa ta kare, an zare ransa. Shi yasa sai mu ga ya to da sauri ganyen ya dira, yana dira, to mun san mai ran yanzu ya faɗi, sai dai a ta juya shi, maganarsa ta kare, an zare ransa baki ɗaya. Sai ce gaskiya ne. Ice to ya kake ɗaukar ran? Sai ce kaga wannan abun na mashi ne guda biyu, ɗaya ina ɗaukar ran muminai da annaba, ɗaya kuma rayuka na munafukai da kafirai. To ya kake ɗaukar ran? Ice wannan mashin mai kamar bayan beguwa, aka ce bayan bushiya, shi ake ɗaukar rayukan muminai da shi. A sa, in aka sa sai ya zuƙe jini, ya zuƙe ruwa, ya zuƙe majina, sai mutum ya ƙandare. To kawai ja kake ya tafi? Ce a ta ina kake ɗaukar rai? Ce ta kan farcen ƙafa ake jawowa, an zo gwiwa sai mu tsaya, mala'ikun ƙafa zo su yi aikin su. Ya wane ɗan wane, inda duk zaka taka da ƙafarka, Allah ya ce a gaya ma ka gama taka, ba za ka kuma taka da wannan ƙafar taka ba. Sai a rubuta iya inda ka je, Allah ne ya sa ko kai kanka zuciyarka ta ɗebe ka, sai a rubuta ya je kaza, ya je kaza, sai su manna ma a ƙafarka, su manna maka a wannan, har abada ba za ta ƙara taka ƙasa ba ƙafarka. Wa'annan mala'iku sun gama. Azra'ilu kun gama? Eh, sai ya jawo zuwa cibiya, sai mala'ikun farji su zo, ya wani dan wane, abinda za ka saka cikin wannan farjin ka gama sakawa. Allah ne ya umarce ka inda ya halakta ma halal, ko inda ya haramta ma haram ne ka je, to yau fa ka gama. Sai su rubuta, sai su manna ma akan farjinka, sun gama aikin su. Sai mu jawo zuwa nan ɗinsa, yana zuwa iya nan mala'ikun ciki sai zo, ya wani dan wani, abin da zaka sa a cikinka mun duba gabar da yamma, kudu da arewa, babu wata loma ƙwaya ɗaya wacce Allah ya tsaro zai baka bai baka babu ita a duniya. Mun duba mun gani babu makwarwar ruwa guda ɗaya wacce Allah bai ya gama baka. Sai su manna, sai su manna ma a wuya. To daga nan sai shakuwa, sai kishirwa sai ta kama bawan Allah. Har ma manzon Allah alaihi salatu yake cewa in mutum yana da hali in matsa da sadakar ruwa da sadakar abinci. Idan ya zo mutuwa, bala'in da ake haɗuwa da shedan ne yake zuwa da ƙwarya guda biyu ka'asan cike da ruwa da abinci, kai kuma abin da za a jarraba mace da shi yunwa da kishirwa. Sai zai nuna ma ka ga mutum mai kamala kamar ma ka san shi, ya wani ashe jikin ne, sai ka ce taimakan da ruwa, sai ce to ga ruwa fa mai kyau za ka sha? Eh. Idan da matso ma da karkaɗa shi ka tabbatar da ruwa ne nan ko ba komai a ciki. Sai ce to ka ce Allah ba ɗaya ba ne, ko ka ce annabi Muhammadu ba ma'aikin Allah ba ne. Sai ya daɗa matso ma da shi, manzo Allah ce to a nan fa ake yin ta, a nan ake cika da imani, a nan kuma ake zare mutum ba imani. Wanda yake sadakar ruwa to sai Allah ya taimake shi, sai ce a'a ba zan faɗi ɗaya daga cikin wannan ba, in dai dan ruwa ne ka bar shi, ai Allah ya bani nasa, annabi ya isan mun kuma da na Allah, saboda haka ba zan karɓi naka ba. Shikenan sai ya taborin kunyan sai ta yi tafiyarsa. Amma yayin da mutum bai bi Allah akan inda Allah yake buƙata ba, sai ce eh Allah ba ɗaya ba ne biyu ne, yana faɗa sai ce kai shirka duk fitinata da Allah ban taɓa tarayya da Allah ba. Kaga dai ni ne shedan baka sani ba, yau ka sani na bijirewa Allah, amma ban taɓa cewa biyu ba ne, har yanzu na yadda ɗaya ne, amma ni mai saban sa ne. Amma kai gashi yau ka ce wai kai Allah ba ɗaya ba ne, to ba ruwana da kai. I zazzage ruwan, i kibar da abincin, i mutsike da kafa inan, kai kuma ka mutu ba imani. To shi yasa manzo Allah ya ce mutum ya rinka kiyayewa, in aka zo mutuwa a nan ake samun matsala. A ƙarshe mala'ika Azra'ili ce sai ya ɗauko wannan mashin, sai ya daɗa jawo ran zuwa kunnen mutum, sai mala'ikan da yake riƙe da kunne ce to wani ɗan wani, abin da za ka ji da kunnen ka ka gama ji, karatun Qur'ani ka ji, hadisan manzon Allah ka ji, a hira kai da ƴan uwanka na zumunci, iyayenka ko matanka ko iyalanka ko abokan ko makota, ko kai wani abu na alhairi, sai su yi ta rubutawa. Ko shari ka ji, kaɗe kaɗe kawai ka rinka ji na Yahuda da Nasara. Manzon Allah ya zo duniya bai taɓa jin kiɗa ba a rayuwarsa har ya koma ga Allah. Kullum duk uba ike yamma amma magana ce na fi ku sanin Allah. Allah ya ce a zo a bauta ma, a zo a shagalta a duniya, kwana nawa za a yi? Sai manzo Allah ya dukufa. To kai ma haka ake so kai, inda annabi din ne kai ma haka za ka yi. Kar ka ɗaure wa Yahudu Nasara gindi, kullum abin da ka na kaɗe kaɗe kai kawai shine kunnen ka zai ji. A'a, akwai matsala, kana musulmi. Allah ya zaɓe ka, ka yarda da shi, ya yarda da kai, kuma ga abin da annabi ya zo yi rayuwarsa gaba ɗaya ba ta shafi duniya ba, duk rayuwarsa a gun Allah ya miƙa ta. Kai kuma a ce ka ɗau rayuwarka ka sallama duniya, ka san akwai kuskure a nan. To ƙarshe su rubuta kaji kaɗe kaɗe, kaji wane ne, kaji wane ne, kaji, sai su manna ma kunnan dama da nagu. To daga nan sai a kurumtar da kunnan, ka daina ji. Manzo Allah ce shi sa ake so in mutum aga ya shakuwa ko ya fara suma, ai sauri a zo kusa da shi, a rinka la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ai ta matsa da faɗa.
Ko ya faɗa akan harshensa ko yaya Allah ya taimake shi, domin in mala'ikun kunne suka zo suka manna, ko ka faɗa ba zai ji ba, sai dai kawai inda yake ɗin nan dunkum, kai baka san ya zama kurma bebe ba, kana ta faɗa shi kuma ya zira ma ido yana kallon ka nan, ko tuni jinsa baya faɗuwa. Daga nan mala'ika Azra'ilu sai kuma janyo ran, sai ya faɗo zuwa baki. Mala'iku zo, to abin da zaka faɗa daga bakin nan na alhairi ne, na shar ne, ka gama, sai a rubuta ma ƙyas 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 ƙyas, sai su manna akan harshen ka, sai harshe ya karye, to harshe ya daina motsi baki ɗaya. Sannan sai i jawo izuwa ido, abinda idan ka yi gani kaza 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 kaza, mai idan ka ije i gani, da ina da ina ka je ka kallaci kaza, abinda Allah bai halatta ma, sai a rubuta a manna idan, shikenan idan ya daina. Shi samu ce mutu sai ka cusa ma hannu a ido, bai gani ba, sai dai ije a jikinsa, amma ganin nasa an tafi da shi. To a taƙaice izare ransa ice, in mumini ne mu tura shi iliyun, in kafiri ne ko munafiki a tura shi sijil, wani kurkuku ne, wata gaba ce a bakin jahimu. Aka ce lazza, aka ce sakara, aka ce hawiya, aka ce hudama, aka ce jahimu ce, aka ce jahannama ce. A nan matattarar barzaku take, nan ake tattara rayuka, kuma nan wajen masifa ne, irin su Aba Jahal, irin su Fir'auna, su Hamana, su Namaruzu, su Shaddad bin Adin, duk a iyalan rayukansu ike da na munafukai. Idan kuma iliyun ne, wani dausayi ne da Allah iware na barzakun gefen aljanna, duk wanda ije nan ya samu rahama, Allah ka sa da mu a ciki. Ƙarshe sai a zare nan.